Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah shi ma ga wani sirri mujarrabi, shi ma tasrifi ne na mal, tasrifi ne na samun kuɗi kuma jalabi ne insha Allah. Kuma duka hanya biyun za mu bayani a kansu. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri shi ma insha Allah ana samun kogi, yashin kogi mai kyau. Idan mutum ya samu yashin kogi mai kyau, ga waɗanda suke kira akan maganar turaren kanzu ko turaren kiko, to insha Allah ga sirrinsa mun zo muku da shi. Waɗanda kuma suka yi magana akan a ba su, ba a ba su sirri ba, a yi haƙuri, mu ba mu faɗin sirri mutum ɗaya sai dai group, domin in an sa group mutane da dama za su amfana. Kai kuma an ce an baka za ka ɓoye ne ko ka ji daɗi, ba ma za ka fito kai godiya ba ma balle har ka sanar ma wani. To shi wannan turare ne da ake amfani da kiko ko turaren kanzul mal. Idan mutum ya je ya samo ƙasar kogi mai kyau mai tsarki, to insha Allah zai zo ya baza ta. Zai samu ganyen tumfafiya guda 7, zai zana wannan hatimi a jiki, zai shafa turaren. To idan ya shafa turaren nan insha Allah shi wannan sirri ana so a gama aikin shi ne a cikin sa'a 7, ma'ana awa 7, kar ya wuce haka, dan in ya wuce haka gaskiya aikin baya tashi. To sai kuma in buƙata ta kama sirrin gaskiya yake tashi, ma'ana kamar bukatuwar abin da ake nema akwai bukatuwar kuɗin. To insha Allah mutum zai zo ya baza wannan ƙasa sai ya zana wannan hatimi a kai. Idan ya zana hatimin a kai, insha Allah zai sa sunansa a ƙasa, kuma zai sa adadin kuɗin da yake so. To amma adadin kuɗin da yake so kada ya wuce yawan wannan ɗige-ɗige, ma'ana kada lambobin kuɗin su wuce ɗigo 5 ko ɗigo 6. In dai ya wuce haka, bayan an sa adadin kuɗin, kan sifilin ya wuce 5 ko ya wuce haka. In ya wuce haka gaskiya sirrin ba zai tashi a gurin shi ba. To insha Allah mutum zai zo ya shimfiɗa, zai yi mifitahul amal, zai shafa wannan turaren, zai samo faifai, zai samo ƙwarya ya rufe. A saman ƙwaryan zai ɗora tardi, a saman tardin zai ɗora faifai. In ya ɗora faifan to zai baza gurasa a kai kamar guda 3 ko guda 2. Sai mutum ya zo ya aiwatar da wannan sirrin. Sirrin ana jin yunwa sosai. Duk lokacin da ka fara ja, da zarar ka ji yunwa ta fara kama ka, sai ka ɗau gurasa nan guda ɗaya, sai ka ɗauki ruwa, dama da ruwa a kusa da kai, sai ka ɗan sha. To za ka zo ka ja wannan hatimi, ga wannan ismi ga shi nan na sama, ƙafa ɗari, a ƙafa 45. Bayan ka gama za ka zo ka ja ya hadi shi kuma ƙafa 2242. To kana gamawa sai ka ɗauki wannan faifan sai ka je ka zauna a kan shi, ka bar gurin kamar kimanin minti 7. To insha Allah da zarar ka dawo za ka ga ƙwaryar ta wannan insha Allah daga nan kuma duk abin da ake nema insha Allah za a same shi. A dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da maji daɗin rauhanai. Shi wannan shine tasrifin da mutane suke faɗi da cewar jeka da shi ko kuma zama ɗaya, wasu kuma suna kiransa da ƙuti yaumin, kamar wanda yake neman abin da zai ci nauni insha Allah. Tasrifi ne mujarrabi, shi ma a gwada shi. Kuma insha Allah da zarar kuma ba aiki ne mai wahala ko mai wannan, wanda suke magana suna da turaren kiko ko turaren kanzul mal, to insha Allah ga sirrin da za a ja a yi amfani da shi. Dan tasrifin Allah da in dai an yi haƙuri kuma ana yawan maganganu a group ɗin nan kuma ana ba da gudunmawa, insha Allah ko ya za a same su fiye da 1000 insha Allah. Sannan hanya ta biyu shi kuma na wannan sirri ga wanda yake son jalabi ne, to in Allah da ana buga shi a allon ƙarfe da sassafe za a zo a ja, za a shafa shi wannan turaren, amma shi jalabul mali ne. To mutum zai shafa wannan turaren, idan ya shafa shi a jikinsa insha Allah bayan ya shafa turaren zai zo ya ja wannan sirri, yana gamawa zai ɗau allon, amma allon ƙarfen ana sa shi a gaba ne. Kuma za a danna hatimin ne, za a lullaba hatimin da kuɗi ko 'yan biyar biyar ko 'yan goma goma ko 'yan ɗari biyar biyar, ya danganta da irin yawan kuɗin da kake buƙata. Ko dai ka sa manyan kuɗi ko ka sa matsakaita ko ka sa ƙananu. To amma dai abin da muke faɗi shine ga wanda duk sirrin da aka baka na jalabi, idan da babban adadi, ƙaramin adadi, matsakaicin adadi, to abin da zaka duba kai jama'ar ka manyan ne ko matsakaitan ne ko kuma ƙananu ne. To yanayin jama'ar ka shine yanayin adadin da ya kamata ka ɗauka. Kana iya jan babban adadin ya zamana baka da jama'a da za su kawo maka wannan kuɗin mai yawa. To don haka mutum ya ɗau adadin da ya san adadin yayi daidai da jama'arsa.
To insha Allah idan aka yi wannan, za a zo a zauna, za a ja a sirrin nan gashi nan 405, 45. Mutum zai zo ya ja shi kuma wannan sirri shi ma ya na ƙasa ƙafa da arba'in da ɗari biyu da 242. To insha Allah haka ake jan sirrin bi iznillahi ta'ala. Ranar da ka ja insha Allah ranar sai ka samu abin da zai baka mamaki. Haka nan kuma game da budurwar da an yi an yi a mallake ta, ita ma taƙi, to insha Allah gashi nan za a zana hatimin allon ƙarfe a sa a wuta, a zo a ja wannan abu, ko mai gida ko uban gida ko wata nasara akan wata shari'a ko wani abu. Sirrin da yana da hanyoyi da dama wadda kowace hanya aka juya kuma insha Allah sirri ne na ahamun sakakun hala'un yasu, sirri ne na baɗa hashu hasha hashu, kowa ya riga ya san shi, sirri ne na ɗashilamu shahashamu, kuma kowanne ya riga ya san shi, musamman yanzu yadda muke fuskantar bazara ko zafi, lokaci ne na tashin su. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawa Mai Zaria. Su neman ƙarin bayani a kira 08030010609.